Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da tsarabar maganin sanyin mara. Maganin sanyin mara. Ga duk wanda yake fama da wannan larura, mace ko namiji, to a yi amfani da wannan haɗi da zan bayar. Duk mai fama da infection ya amfani da wannan haɗi da zan bayar, insha Allahu za a dace. Kuma ina tunanin ma na taɓa yin bayanin wannan taimako a wannan tasha ta wato Magani a Gonar Yaro. To ina tunanin haka ne, in ma ban taɓa ba dai, to yanzu zan yi mana bayanin shi wannan taimako insha Allahu. Ga duk wanda ya tsinci kansa da irin wannan larura ko wani nashi, to zai iya masa bayani a yi amfani da wannan haɗi, insha Allahu za a warke a rabu da wannan matsala ta wato matsalar sanyin mara. Amma kafin na yi muku bayanin wannan taimako, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa. Kuka danna wannan ƙararrawa, to lalle duk wata fa'ida da zarar mun ɗora, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba, ba sai kun sha wahalar neman shi ba. Haka kuma ku sharing ɗin wannan bidiyo namu domin 'yan uwa su amfana. Haka duk wani taimako da muka bayar aka yi amfani da shi aka dace aka samu waraka, to a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka domin nuna godiya ga Allah da waraka da aka samu. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Da farko abubuwan da za a haɗa maganin sanyin mara su ne kamar haka. Za a samu furen tumfafiya, an san furen tumfafiya, ba faɗan tumfafiyar ba wannan mai yin ƙololon nan, a ba shi ba, furen za a gan shi ƙanana farare da bulu-bulu haka a ciki, ruwan bula-bula haka a ciki, farare haka za a gan shi. To shi za a samu wanda ya buɗe ɗin nan, shi za a samu, a ɗan samo shi da ɗan dama kaɗan. Sannan sai a samu wato soɓo, an san soɓo amma ba bulu ɗin ba, farin soɓo, soɓo rodo. Ɓawon nan na bayan 'ya'yan yakuwa kenan ba, shi ake cewa soɓo. To amma ko ba bulu ɗin ba wanda ake dafawa ake zuba siga a sha, ba shi ba. Asalin wato farin wanda ana kwaɗa shi ma a ci da ƙuli-ƙuli idan an dafa shi. Ana kuma shan ruwan, masu ciki suna iya shan ruwan saboda su fitsarar da zaƙi, saboda zaƙi yana haifar da wahalar naƙuda ga mace mai ciki. To duk mace mai ciki ta yi amfani da wannan farin soɓon wajen lokacin da cikinta ya kai wata 4, za ta iya fara amfani da shi. In ba ta fara a wata 4 ba, za ta iya farawa a wata 6 ma ko wata 7. Amma kar ta dai wuce wata 7 ba ta fara amfani da shi wannan soɓo ɗin ba. To insha Allah za ta fitsarar da duk wani zaƙi da wanda zai azabtar da ita lokacin naƙuda. Naƙuda za ta zama mata da sauƙi insha Allah. Yawwa, to ba a nan muke ba. Shi wannan farin soɓo in ana so a yi maganin sanyin mara da shi, maganin infection, to ba dafa shi za a yi ba. In aka samo shi, in bai bushe sosai ba, a ƙara shanya shi a rana ya bushe ramas sosai. Idan ya bushe sai a dake shi ya zama gari. Shi ma wannan furen tumfafiya idan an ɗebo shi, shi ma za a sa shi ne a shanya shi. Amma in son samu duka waɗannan shanya da za a yi, a yi a inuwa, kada a sa shi a rana gaskiya. Saboda rana tana kashe ƙarfin magani gaskiya. A shanya shi a inuwa, bayan ya bushe ya yi ramas sai a dake shi ya zama gari, ya zama gari. In ya zama gari ya bushe ya zama gari ya yi laushi, sai a haɗa garin. In aka sa garin furen tumfafiya cokali 1, sai a sa garin wannan soɓo cokali 2. Haka za a auna shi. Garin furen tumfafiya babban cokali 1, garin soɓo cokali 2. Haka za a yi ta haɗawa, a yi ta haɗawa, a yi ta aunawa. Wato in aka sa garin furen tumfafiya cokali 20, sai a sa garin soɓo cokali 40. Garin farin soɓo cokali 40, sai a haɗa a gauraye. Idan aka gauraya, to sai mutum ya riƙa shan cikin cokali 1. A tabbatar an gauraya shi da kyau sosai. Cokali 1 za a riƙa sha a wannan a sau 2 a rana. In aka sha da safe a cikin nono ko madara ta shanu. Ko madara ta shanu ko nono. In mutum bai wannan ba ma zai iya samun wato madara ta ruwa ta gwangwani. Sai mutum ya riƙa sawa a ciki yana sha. Cokali 1, babban cokali, in aka ciko shi, cikon siga ba cikon gishiri ba.
Cikon siga, babban cokali cikon siga, ba cikon gishiri ba. Wajen auna maganin ma za a haɗa shi, a tabbatar yawansa ya zo daidai. Ya awon cokalin ya zama daidai. Eh, amma garin soɓo shi zai ninka garin furen tumfafiya sau biyu. Yawwa, to amma wajen awon cikawar ya zama daidai da daidai cikawar. Ya kar wani a cika shi sosai, wani kuma a cika shi ba sosai ba. Yawwa, to idan aka yi wannan, idan aka haɗa wannan magani, sai a riƙa sha a cikin madara ta shanu ko kuma nono na shanu, wato ko kuma madara ta ruwa. Mutum bai samu wa'yancan ba, zai iya sha a madara ta ruwa sau biyu a rana. Da safe mutum ya sha bayan ya karya, da yamma kuma mutum ya ƙara sha kafin ya kwanta barci. To wannan insha Allahu za a samu sauƙin wannan, za a warke daga matsalar wato sanyin mara sosai, yana yi sosai. Mun jarraba, mun jarraba sosai, mun yi amfani da shi. Haka mun ba ku fi sabilillahi, kuma ku baiwa wasu, ku yi wa wasu bayani su ma su yi amfani da shi su samu waraka daga matsalar sanyin mara, infection. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance da subscribe. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.